Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin ƴan uwa musulmi, menene ke faruwa a Palestine? Me ya sanya wayannan bayan Allah suka fito domin bayyana wani abu na faruwa a Palestine? A matsayinka na mutum ɗan adam, ka san abin da ke faruwa da wayannan bayan Allah raunana da ke rayuwa a ƙasar Palestine?
Ita ba shirwa kan haka zalunci ayyuhal mu'min, shirwa kan haka zalunci ayyuhal mu'min.
Ƙasa ce wadda Isra'ila da Amerika suke masu ta'addanci, suke masu baƙin zalunci. Shin ɗan uwa, kai wace kalar gudunmuwa za ka ba wannan 'yan uwan naka? Wannan abin ba abin na ɓangaren maza ba ko wani ɓangaren ba, abu ne wanda ya danganci 'yan Shi'a ko sunna ko wani abu ba. Abu ne na 'yan adamtaka. Ya kamata idan ka wanda ka san mutuncin ɗan adam, ka hito ka nuna rashin amincewarka da rashin jin daɗinka da wannan abu.
حسام، حسام.
Abin da ke faruwa. Bai kamata ka biye ka ce wai yanzu wayannan abin da ke fitowa ɗan Shi'a ne ke fitowa suna wani zagaye, suna wani muzaharori. A'a, abu ne wanda ake zaluntar mutane, yara da manya, ake kashe ƙananan yara, ake kashe manya, da mai ciki da mai goyo, ba sa bambancewa, ba sa bambancewa wannan ɗan Shi'a ne ko ɗan wace mazhaba ne, suna kisa na ta'addanci. Shin kai a matsayinka na ɗan uwa ɗan adam, ko ba a musulmi ba, wace kalar gudunmawa za ka iya ba wa'annan bayan Allah? Za ka iya ba da ranka, lokacin ka, dukiyarka? Ala iyalin wannan sun yi har da Allah sun sauke nauyin su, sun fito sun bayyana ma duniya rashin amincewar su. Ya kai ɗan uwa musulmi, ya kai ɗan uwa ɗan adam, a matsayin ka ɗan adam ya kamata kai ma ka fito ka yi wani performing domin kai ma ka nuna rashin amincewa ka da rashin goyon bayan ka akan wannan ta'addanci da wannan zalunci da ake ma wannan bayan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.